Inna lillahi, Allah ya yi wa fitacciyar 'yar TikTok rasuwa, wato Sister Zera. Mijin Complete Kwana ya siya wa matarsa sabuwar mota. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo, ko kuma dai in ce wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Tun bayan da a halin yanzu aka hangi wasu rahotanni wanda suka karaɗe shafukan sada zumunta na mutuwar fitacciyar 'yar masana'antar TikTok, wato Sister Zera. Inda a shekarun baya, ko kuma dai in ce a watannin baya, duk mai bibiya ta tun daga farkon buɗe wannan channel zai lura ina bibiyar ita Sister Zera domin mu dinga kawo muku al'amuranta na rayuwa. To a halin yanzu sai dai a ce kullu nafsin za'iqatul maut. To a halin yanzu fa Sister Zera ta gamu da hatsari inda ta rasu. To a halin yanzu fa hankalin mutane ya rabu biyu, inda wasu suke faɗan daidai ne, ko kuma dai wasu suke cewa ƙarya ne, wasu kuma suke faɗa suke cewa gaskiya ne. To amma fa hankalin ne ya rabu biyu, shi yasa na ce a'a, ba za a yi baƙo ba. Gwara in kawo muku ku ji wa kunnuwanku, sannan kuma ku gane wa idonku. To a halin yanzu za ku ga yanda mijin Complete Kwana ya siya wa matarsa sabuwar mota, inda a halin yanzu fa wannan fitaccen photographer na masana'antar TikTok, wato Short Dino, ba ma kaɗai masana'antar TikTok ba, duk inda ka karaɗe a platform na social media za ka ci karo da shi fa. Shi fa fitaccen mai ɗaukar hoto ne, domin kuwa fa ya yi fice inda a ɓangaren cinematic video ne. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Ga fayafayen bidiyon sai ku gani idonku. Da fari in kuka kalla, daga bisani sai ku faɗa mana ra'ayoyin naku a comment section. Mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sister Zera namu na Zaria, muna fatan Allah ya ji kanki, Allah ya miki rahama. Dama mun sha faɗe, dukkan wata ni'ima in kaga ta zo ma bawa, musamman na ɗaukaka da gaggawa, ina da ƙarancin shekaru, to ba za a daɗe a duniya ba. Saboda haka muna fatan Allah ya sanya ki a cikin rahaman da yake sa bayinsa, ya sada ki da ahlul baitin da kike so ba dare ba rana. Sannan zan ba da sirrin wanda ke son ɗaukaka ya shahara ko da ba zai daɗe a duniya ba. Da kayi sai ka ɗaukaka. In Allah bai kaddara maka arziki da yawa ba kai, to za ka samu shura ne ɗan kaɗan, wato daga baya sai ka bar duniya. Da Allah ya sharing ɗin bidiyon nan ko ina jama'a su gani su amfana. Za ka samu akuya, kowace kalan akuya ne, sai a rubuta rafa'nahu makanan aliyya 124,000, sai ka samu turaren kansa kansa ka zuba a jikinta ko ina, sannan a yanka ta, kai sadaka da nama. Assalamu alaikum warahmatullah.
Magana ta gaskiya, kamata mu dinga tantance me za mu yi posting a page ɗinmu. Assalamu alaikum jama'a. Na shigo TikTok kenan na ga ana ta posting Sister Zira wai Allah ya mata rasu. Wallahi ban san sanda na fita a TikTok na je na kira ta ba. Bata ɗauka ba, still na kira wanda suka santa. Sai ake shaida min da cewa doguwar suma ta yi, ita ba mutuwa ta yi ba. Tsakani da Allah fa, ba ku yi confirming abu ba kawai za ku ɗauka ku fara posting abu a page ɗinta kuma for da mata. Haba dan Allah, ai sai ku bari ai confirming, likitoci su tabbatar. Sannan ku zo ku yi posting. Mutuwan nan kowa mun sani za kowa zai mutu. Amma kuma kowa sai lokacin shi yayi. Ba amfani ku zo ku dinga kaman kuna son kuna jiran mutum ya mutu ne. Kawai ku zo ku fara posting ku fara haba. Ba ku tunanin masoyanta da suke ɗimbin santa ya za su ji? Wannan in ta mutu wannan daban, amma bata mutu ba ku zo kuna posting kowa ya rikice. Allah ya sa mu dace, ita kuma Allah Ubangiji ya ƙara mata lafiya da tsawon kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani ake ta posting Sister Zera ta rasu, ta rasu. Tabbas ni ma yadda hankali na ya tashi sosai, ashe ba ta rasu ba. Sakamakon yadda kira yake ta shigo mun daban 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 daban. Ina kasuwa na kasa yin ma kasuwancin. Abin ya dame ni da yawa. To da suke tare da ita haka, Aisha kenan, ta kira ni tana kuka. Da na ji kiranta tana kuka sai hankali na ya ƙara tashi. Da hankali na ya ƙara tashi, a'a, to ba ta faɗa min me ke faruwa ba, tana kuka. Ba ta faɗa min ta rasu ba, ba ta rasu ba. Ban gane ba, nan ma hankali na ya tashi. To sai ga kira daga kiran, wallahi daga kiran aka kira ni mutum biyu. Da gaske ne ko ƙarya ne? Ne haka na ce na rasa kaina ma. Sai ga kira daga Najeriya, mutane daban daban. Kai, ashe bata mutu ba. Wallahi bata mutu ba, tana nan cikin ƙoshin lafiya.
Allah Ubangiji ya ƙara mata lafiya. Wallahi hankalin mutane da 'yan fim ɗinmu suna ta posting, posting, posting da sauransu, an ɗauka da gaske ne a Facebook ba ca ko ina fa. To ta je siyayya ne ta dawo. Ni ma na yi waya da ita jiya kafin ta shiga Kano. Take ce min ta tafi siyayya Kano, za ta siyo kaya. To a hanyar dawowanta ne kamar accident tayi kenan. Yadda dai har yanzu dai ni ba wai an gaya mun gashi ba saboda ban samu wayarsa ba. Jikina dai bai dawo daidai ba.
Barkanmu da dawowa. A halin yanzu dai kun ga yanda mutuwar fitacciyar 'yar masana'antar TikTok wato Sister Zera ya girgiza mutane daban-daban, inda wasu suke ganin fa wannan abu fa ƙarya ne, wasu kuma suke ganin gaskiya ne. Inda a halin yanzu shin wannan abu gaskiya ne? To ku biyo mu zuwa gobe ko kuma dai zuwa anjima za mu sakar muku faifan bidiyon gaskiyar zance akan wannan rasuwa nata. Sannan kun ga yanda dai Complete Corner, ko kuma dai in ce mijin Complete Corner, wato Hajiya Fatima Complete Corner, wanda birthday ɗin 'ya'yanta ya shahara a masana'antar TikTok, kai ba ma masana'antar TikTok ba, kaf faɗin Najeriya ba a taɓa yin birthday ɗin da ya girgiza mutane ba irin na 'ya'yanta. To a halin yanzu fa mijinta ya ƙara gwangwaje ta da sabuwar mota ƙirar Mercedes Benz, inda a halin yanzu wannan mota ya siya mata ne saboda, ko kuma dai in ce a matsayin surprise, domin kuwa ita kanta bai sani ba sai bayan da ya fito da ita ƙofar gida ya nuna mata wannan mota. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.